Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya.
Menene hukuncin fifita amarya akan uwar gida?
Ai a fili yake. Fifikon dai iri biyu ne. Akwai fifiko na soyayya, akwai fifiko na raba kwana da sauran abin buƙata na rayuwa. Idan fifikon farko ake nufi cewa ya fifita san amarya akan san uwar gida, to ai shi so baka da iko a kansa.
Gaskiya ne.
Wata ran zaka fi son uwar gida saboda kun daɗe kun fahimci juna, kana tausayinta tun tana ƙarama take hannunka har ta zo ta tsufa. Wannan ƙaunar sai ta ginu a hankali a hankali. So da kan amarya ta zo ta ga an fi son uwar gida sai ta yi haƙuri, don za ta duba shekarun da aka yi aka daɗe ana zaune. An gina so mai nisa. Ba za ki zo rana ɗaya ki ce ke ma sai an miki irin wannan san ba. Dole ke ma ki bari ki ginu a cikin zuciyarsa kamar yadda ita ta daɗe ta ginu. To wata ran kuma sai ka ga amarya aka fi so. To in ka ga haka kuma wato taƙila ƙarin auren ma saboda abin da uwar gidan take yi ne.
Aka yi mata.
Misali ƙazama ce sai auro mai tsafta. Ko malalaciya ce ba ta tsaya ta kula da girki da waye sai auro ko mai ƙoƙari, ko ba ta iya magana ba da kwalliya ba sai ya auro wacce ta iya wannan.
Mai ƙoƙari.
Ko ba ta da wayewa ta zamani na irin abubuwan da ake wa mai gida sai ya auro mai irin wannan. Da akwai wanda ya auro irin wannan ya samo wata wacce ita an karantar da ita yadda ya kamata a kyautata wa miji. Don haka safarsa da rigunansa na ciki ita take wankewa.
Na'am.
Takalminsa ma ita take gogewa. Da a cikin kayan da aka kawo matar har da abin polish ta iya wannan.
Polish.
Saboda haka kuma sannan har da abin ɗinta na aski.
Almakashin nan na zamani ko?
Eh, almakashin nan na zamani mai wuta ɗin nan. Eh, saboda haka maimakon ya tafi a yi aski a waje ta ce ita ta iya. An koya mata yadda za ta yi wa mijinta. Saboda haka wani ƙato je yana taɓa mata kan miji, ita za ta yi ma aski da kansa, kuma ta iya duk abin da ake na aski. Sannan ta iya yanke farce, za ta yanke masa farce, ta iya wanki, ta iya guga, ko ta baya a wanke ta goge. Sannan duk 'yan ƙananan abubuwa ɗin nan dai da na gida irin su hankici, irin su safa, irin su rigar ciki, duk za ta wanke ta goge.
Na'am.
Can kuma in ya je yadda ya ba su haka zai zo ya ɗauke su ya karkaɗa ƙorarsu ya sa.
An samu matsala.
Kaga an samu matsala. Sannan ta iya ko da bai bata kuɗi ba, ta san za ta yi masa drinks kala-kala. A yi masa wani na kankana, a yi masa wani na goba, a yi masa wani na gwanda, a yi masa wani na kaza. Can ko in ya je sai dai ya sha fiya wata. To kaga ai ita zuciya kullum an gina ta ne akan inda take samun kyautatawa, inda take samun kula.
Gaskiya ne.
To sai ta zo ta fashe da kuka wai mijinta ya auro karuwa.
A'a.
To aka kin taɓa ji an auri karuwa? To ai wannan yarinya fitinanniya duk wani abu na ta dinga wani lankwasa muryarta kamar ƴar tsana, ta dinga wani abin nan wani furi-furi da ita wani kaza kaza. An ce to ai haka ake dama. Haka ake yi ai. Ai yanzu dama duk mai son ta zauna lafiya ba sai ta je gidan boka ba, ba sai ta je an yi mata wani kwalumbuto ba. Kawai ta zauna ta kalli mijinta me yake so. Namiji shi sauƙin hali gare shi an fahimce shi. Kawai ka gane waye shi, shikenan ka gama da shi.
Gaskiya ne.
So in mace ta gane waye mijinta, mai faɗa ne, mai fushi ne, mai haƙuri ne, mai kyauta ne, mai almubazzaranci ne, mai rowa ne, mai ƙwauro ne, duk ko komai ƙwauransa akwai da za ta fito da kuɗi da gurinsa. Komai almubazzarancinsa akwai da za ta daidaita shi. Ba mai kula da sallah ba ne, ta sai da za ta saita shi ya dinga yin sallah. Ba mai tsafta ba ne, ta sai da za ta ba mai sada zumunta ba ne, ba mai kula da abokai ba ne, ba mai kula da yara ba ne, ba mai kula da gida ba ne. Ta san ta karanta shi, ta masa wasali, ta masa ɗigo, ta fahimce shi, ta masa li'irabi. To wannan ita ce matar da in ta zo gida dole mata su ta jin haushinta, su ta cewa wannan ta zo ta mallake musu miji, ko an fi santa, ko an fi kyautata mata. To kaga wannan babinsa daban.
Haka.
Babi na biyu kuma shine ka zo rabon kwana ka ce to a dinga ba amarya biyu ana ba uwar gida ɗaya. To kaga wannan zalunci ne. Ko ka ce a kai abinci wannan kala a kai mata kayan abinci, shinkafa, masara, gero, dawa, wancan kuma a kai mata dawa kawai. To kaga a nan, ko ka ce wannan an zo ɗinki a siyo mata super holland da super shadda da super lacy a yi mata, waccan kuma a je a yi mata atamfofi ƙanana da ba su kai wannan ba. To kaga a nan wannan zalunci ne ƙarara, san zuciya ne ƙarara, san rai ne ƙarara. Wannan dole Kai musu wannan adalcin, kuma akwai adalci, akwai kyautatawa.
Haka.
Kyautatawa ita kuma mai kyautatawa ake kyautata, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Wace ta ɗauki kuɗinta 2,000, ka ba su 2,000 biyu, wannan sai ta zuba kati ta yi chatin, ba ma da kai ta chatin ɗin ba. Wannan da ka bata 2,000 sai ta yi maka farfesu da 1,000. 1,000n kuma sai ta siyo omo, ta siyo turare, ta siyo mai, duk ta kashe kuɗin ya da kanka. Waccan kuma ta saka a dashi ko ta kashe. To kaga ai ba zai yiwu wajen kyautatawa da wacce take yi don ta kyautata maka da wacce take yi saɓanin haka. Dole za ka fi son mai kyautata maka.
Gaskiya ne.
Kuma dole za ka fi kyautata mata. Amma adalci shi dole a yi shi. Wannan ba zai sa kuma ka ce to ke tun da kin fi kyautata min kina da kwana 2, ke kuma kina da kwana 1 ba. Wannan zalunci ne. Ko ke za ki ci abinci mai kyau, ke za ki ci mara kyau. Ko ke za ki zauna a gida mai kyau, ke za ki zauna a gida mara kyau. Ko ke za a miki tufafi masu kyau, wannan za a yi mata mara kyau. Ko in za a yi tafiya da ita za a yi kwana 5 da ita, ke za a yi kwana 1 da ke. Ko duk sanda za a yi tafiya da ita za a tafi. Ko kuma kullum ina gidanta. To wannan zalunci ne ƙarara, ko ba a yarda da haka ba. Amma kyautatawa, ka fi son wanda ya fi kyautata maka, wannan ba laifi ba ne.
In an gama biyan na wajibi kenan.
In an gama biyan na wajibi, to ita kyautatawa wannan halitta ce, ka kyautata wanda ya kyautata maka. Kuma da ba dan ana kyautata mai kyautatawa ba, ai da duk an zama ɗaya.
Gaskiya.
Za ka ga ko a makaranta ai akan ce ga na ɗaya cikin ɗalibai, ga na biyu, ga na uku. Wani sai kaga ana ta rigima da shi, wani kuma yana da ladabi amma ba shi da ƙoƙari. To kaga dole a yi amfani da wannan ladabin a ƙara masa maki, tunda ladabi ma hali ne mai kyau.
Sosai kuwa.
Kuma a yi amfani da tsaftarsa a ƙara masa maki, a yi amfani da ladabinsa da tarbiyyarsa da zuwansa da wuri a ƙara masa maki. To haka nan ma matan aure suke. In yanzu kana da mata biyu ko uku ko huɗu, in aka ce ka ba su maki, aka rubuta tsafta, kwalliya, girki, kula da yara, sallah akan lokaci, ladabi, adabul firash, duka aka rubuta maka.
Na'am.
Aka ce to waɗannan matanka ne, ka zauna da su shekara 5, shekara 10, ka ba su maki. In dai za ka yi makin daidai, dole sai wata tafi wata samun maki.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To amma za ka ga wannan ita kuma ta fi tsaftar, ta fi kwalliyar, ta fi iya girkin, ta fi iya maganar. Waccan kuma ta fi kula da sallah, ta fi kula da yara. To kaga waccan dole ita ma ka bata makin, duk da bata da tsafta, amma kuma tana kula da sallah, tana kula da zuwan yara makaranta, ta fi tilawa, ta fi hadda, ta fi kaza, ta fi kaza. Ɓangaren addini wannan ta fi, ɓangaren kuma abubuwan rayuwa wannan ta fi gogewa. To ka kowace sai ka bata maki a inda ta fito.
Haka.
Ko kuma wannan wajen tarar baƙi ta fi haba-haba da baƙi da san jama'a, wannan kuma kullum baƙi suka zo tana hahaɗa fuska. To kaga wannan ita wannan ta fi kula da danginka da iyayenka da ƴan uwanka, wannan kuma ba ta kula da su. Kaga kowace akwai irin makin da za a bata. Saboda haka kadai a zalunci mata. In ka san ba za ka iya yin adalci ba, ka zauna da mace ɗaya, kar ka ƙara.
Shi
In kuwa ka san za ka ƙara, to kai haƙuri cewa yanzu sai ka iya siyasar zama da mata biyu, sai ka iya mu'amalar zama da mata biyu, sai ka san abin da kuma kakka zama munafikin mata. Kaka kuskura kana ɗakin wata ka dinga zagin wata. Kada wata ta shirya maka girki kana ci sai ka ce ka ai wallahi girkin ki ne yafi na wance. Babu ruwanka, ka ce girkin ki yayi daɗi amma kakka haɗa kai musu ka auna su.
Kawai.
Domin kullum kana sukan ɗaya, ka tafi can ma aka soki wata. Wannan ba miji ne. Wani suna ga kamar dabara ce ka raba kansu, to ba daidai ba ne. Duk wacce ta ɗauko magana wata ka ce a'a, yau daren ki ne, hirar ki ce, magana ki ce, mu mu yi magana ni da ke. Amma ya muke rayuwa da waccan babu ruwanki. Ko ka kushe waccan, ko ka ɗauko mu'amalar da kuke da waccan kana gaya ma wannan. To duk waɗannan wani abin za ka gaya mata ta fushi, wani abin ka gaya mata ta ji daɗi don ka kushe waccan. To waɗannan abubuwan su suke jawo mutum ya zo ya rikita gidansa.
Haka.
Ma duk wacce ka je ɓangarenta, to shikenan daranta ne, hirarta ce, mu'amalarta ce, amma banda sukan wata, banda kushe wata, banda faɗan maganganu baƙaƙe akan wata, banda ɗauko labarin abin da ya faru tsakaninku da wata kana gaya mata.
Ƙorafi fa, ta kawo ƙorafin wata.
Yau to ƙorafi wannan sai ka duba. Zan bincika. Kakkai hukunci sai ka bincika. Dan mata sun iya kawo ƙorafin da in suka gina ka akan wani abin sai kai hukunci, daga baya sai kai nadama. Ka ce to shikenan, farko ka fara kwantar mata da hankali. Kin san zama ne, zama kuma sai haƙuri. Saboda haka ki yi haƙuri, amma zan bincika in ga yadda al'amarin yake. Ka fara kwantar mata da hankali, sannan kuma kai bincike, kai musu adalci.